Ban ɗauki jam'iyyar ADC ta yi wani kwarjini a jihar Kebbi ba. Ɗan abu kaɗan sun fito social media suna ta surutai kala-kala. Mu a gane mu, ai har yanzu ma akwai ƙara da ainihin waɗanda ke da wannan fati na farko. To kaga mu ba mu ɗauke su ma cikakken NADC ba. So kaga wai a fito a ce wai mu akwai wata jam'iyya wadda za ta yi muna da hankali, wannan gaskiya mu abin da ke ba mu dariya. Amma waɗanda ke baro jam'iyyar PDP, waɗanda ke baro jam'iyyar ADC sanannu ne kuma an san su, ko ban bayyana ba an san su. Wannan billboards da banoni da kake gani ana kakkafawa a cikin jihar Kebbi, godiya ce da su matasan suka yi saboda irin hubbasar da mai girma gwamna ke yi. Sannan kuma ai duk wannan billboards da kake ba duka matasa ke sa su ba, mafi yawancin su 'ya'yan siyasa ne wanda suke tare da gwamnati. Ko da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya hau mulkin wannan jiha, kaga kamar ɓangaren lafiya an ɗauki kusan da kuma masu taimaka musu kusan 2,000. Baya ga haka nan kuma yan ba ɓangaren ilimi kansa, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da dama an ɗauki malamai 2,000, kasi 90 nasu matasa ne. So kaga a fito a ce wai mai girma gwamnan jihar Kebbi bai samar matasa aiki ba, wannan ba gaskiya ba ne. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da umarnin cewa wannan sabon tsarin albashi ya shafi kowa, da ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan ƙananan hukumomi. To kaga babu wani ɓangare wanda aka keɓe aka ce kada a bashi sabon tsarin albashi ba. To zan yi mamaki a ce akwai waɗanda ba a biya, ko da akwai ɗin yana yiwuwa ba malamai ba. A matsayin gwamna na shugaban 'yan kwadago wanda ya riƙe babban mukami na shugaban ƙungiyar malamai ƙasa baki ɗaya, babu yadda za a yi ya ga cewa wai ana biyan malamai ƙasa bisa ga sabon tsarin albashi. Gaskiya bai kamata a yi ma gwamnati zargi. A sunana dai Yahaya Sarki, mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara akan kafafen yaɗa labarai.
Menene za ka yi mana fashin baki dangane da kwanan nan mun ga wato mai girma gwamna ya yi taron gwamnoni a jihar Kebbi, inda wasu sun fara zarge-zargen cewa wannan taron kamar taron shan shayi ne?
A bisa ga tambayar da ka yi cewa wasu sun yi tsokaci akan wannan taro da aka yi, wai taro ne na shan shayi. Shi ɗan adawa a koyaushe ba za ka iya hana shi magana ba. Wannan taro dai da aka yi ba wai na farko ba ne. Ya shiga tarihi ne kusan a ce saboda kusan shine na farko da aka yi a jihar Kebbi. Wannan taro ne da gwamnonin APC sukan yi akai-akai, kuma sukan jujjuya jihohi zuwa jihohi. Ɗimbin matsalolin da gwamnatin APC ta fuskanta, musamman ma shi shugaban ƙasa lokacin da ya karɓi mulki, ƙasar na batun ma rushewa akan matsalar tsaro da tattalin arziki. A lokacin nan ma shi ya kawo ya ɗauki wasu matakai waɗanda suna da tsanani ƙwarai ga 'yan Najeriya, amma babu mafita. Ya yi bayani akan cewa sai an ɗauki waɗannan matakai kamin a cimma daɗi, wanda ɗaya daga cikin waɗannan matakan da aka ɗauka na gyara tattalin arziki shine na jaye tallafin mai, wanda kowa ya san irin halin da 'yan Najeriya suka shiga ciki. Amma alhamdulillahi yanzu gashi an fara samun sauƙi, abinci ya yi sauko ƙasa, kuɗin shigan Najeriya sun ƙaru, jihohi da ƙananan hukumomi sun ƙara samun kuɗaɗen shiga, wanda wannan kamar yadda aka sani ya kawo ci gaba ƙwarai. 'Yan jihar Kebbi shahidai ne bisa ga irin ci gaban da aka samu ƙarƙashin Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi. Wannan ci gaba ba zai samu ba sai da ƙarin kuɗin da aka samu daga gwamnatin tarayya, wadda ita wannan gwamnati ta President Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka, wanda ya kawo cewa waɗannan ɓangarori na gwamnati duka sun samu ƙarin kuɗin shiga wayanda ke ba su damar gudanar da ayyuka na tallafa ma al'umma. Gaskiya ban cika son in yi tsokaci akan matsalar tsaro ba, saboda abin da muka fahimta, mafi yawancin waɗanda ke zuwa suna kushewa ko suke yin suka akan lamari na tsaro matasa ne da ake ɗaukan nauyinsa waɗanda suna da ƙarancin shekaru.
To kaga abin akwai ban haushi, akwai ban tausayi, kaga yadda ake amfani da matasa suna suka shugabanni, suna tsokaci bisa ga abin da ba su da cikakken bayani a kansa. Lokacin da wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kebbi ta shigo 2023, idan ba na yi kuskure ba, ɗaya daga cikin matsalolin da wannan gwamnati ta fuska ta mai girma gwamna shine matsalar tsaro, akwai matsalar harkar ilimi da matsalar lafiya da dai sauransu. Lokacin da yana yawon kamfen ya ɗauki alkawalin cewa insha Allahu zai tabbatar da cikin ikon da Allah ya bashi ya ga cewa waɗannan matsaloli insha Allahu an kawar da su. Cikin kashi 100, kashi 90 matsalolin da jihar Kebbi ke fuskanta, lokacin da wannan gwamnati ta shigo yana ɗaya daga cikin ƙwarai abin da ke jawo ma wannan jiha ci baya, musamman ma a ɓangaren Zuru Emirate da Yauri Emirate. Matsalar tsaro ta fi ƙamari a wayannan wurare. A ɗaya daga cikin matakan da ya ɗauka, kaga an jawo su kansu vigilante cikin ɓangarorin tsaro, waɗanda an haɗa wani kwamiti ko kuma in ce task force response team, wanda idan aka samu matsalar tsaro za a ga cewa waɗannan jami'an tsaro duka sun ba da gudunmawa. Sa'annan kuma mai girma gwamna ya taimaka matuƙa na ganin cewa ya ƙara ma su jami'an tsaro ƙarfin gwiwa na ƙara irin ihsanin da ake basu, wato allowances na fita na wurin aiki, kusan an riɓanya abin da ake basu. Wani ɓangare kuma inda mai girma gwamna ya hoɓɓasa shine kamar ɓangaren samun musu da kayan aiki, kamar irin motoci da mashina haka. Hawan wannan gwamnati zuwa yanzu, wannan gwamnati ta mai girma Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ta raba ma jami'an tsaro wanda ya kumshi sojoji, 'yan sanda, DSS, har da ma vigilante a motoci. Yanzu ma da nake magana da kai, akwai ƙarin motocin da mai girma gwamna ya so suna nan a Government House a aje, wanda insha Allah ba daɗewa ba za a raba ma sojoji da sauran jami'an tsaro saboda su ji daɗin gudanar da ayyukansu. So akwai matakai da dama waɗanda ba a fito a faɗe su a cikin kafafen yada labari saboda sirri ne na al'amari na tsaro, bai kamata a fito a ce an yi bayani a kansu ba. Amma gaskiya a jihar Kebbi a ɓangaren tsaro wannan gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta. Kuma abin ban mamaki, lokacin da ana dunkulalliya wuri ɗaya, su 'yan ada jam'iyyar ADC, kamin shugabanninsu da su magoya bayan su fita daga APC su koma a cikin ADC, ai kaga su ma kansu, musamman shi shugabansu Malami San, irin yaba da yake ma mai girma gwamnan jihar Kebbi ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren ci gaba na gine-ginen raya ƙasa da yake. To amma yanzu saboda an bambancin siyasa ya shigo ciki, shi kan shi da kuma magoya bayan shi suka fito kuma suna sukar gwamnati, suna cewa gwamnati wai ba ta yi hoɓɓasa ba wurin saman ma al'umma tsaro. Kaga wannan duk ba gaskiya ba ne.
A kwanan baya mun ga mai girma gwamnan jihar Kebbi yana zagaye wajen duba muhimman ayyukan da yake bada ana yi a wannan jiha. Shin menene wannan zagaye ke nufi? Me makasudin wannan zagayen da yake?
Gaskiya makasudin wannan zagayen da mai girma gwamna ya ba wai zagaye ne na farko ba. A kusan koyaushe gwamna ya yi tafiya ya dawo, ko kuma aka ɗan ɗauki lokaci, yakan zazzagaya ya ga irin ayyukan da ya bayar ga 'yan kwangiloli, ya ake gudanar da wayannan aikace-aikace ɗin. Inda adda matsala ya tsawata ya ce a gyara, inda kuma ya ga abubuwa sun yi kyau yakan fito kuma ya yaba ƙwarai bisa ga wannan ɗan kwangila, kuma ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa ta ƙara mishi kuɗin aiki domin ya ci gaba da gudanar da aiki. Kowa dai ya san yadda jihar Kebbi ta kasance a shekarun baya kamin zuwan wannan gwamnati. Ana ce mata babban birnin jihar Kebbi, wato birnin Kebbi, Ba ka iya bambanta ta da wata ƙaramar hukuma. To amma wannan yanzu ya kau bisa ga irin ci gaba da aka samu na gine-ginen tituna, ga solar street light nan, ga pavement nan na tituna, ga shatale-tale nan da aka samar, ga babbar sakatariya nan, ga kuma wata mashahuriyar motor park nan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya samar, ga filin jirgi nan wanda aka inganta shi, yanzu ana samun jirage na sauka jihar Kebbi kai tsaye, alhazanmu ke tashi suna zuwa ƙasa mai tsarki. Sa'annan kuma ga aikace-aikace nan da ake yi a sauran ƙananan hukumomi kamar su Argungu, su Zuru, su Yawuri da dai sauran ƙananan hukumomi na jihar Kebbi ƙarƙashin wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kebbi. So har yanzu ma ana ce ma jihar Kebbi wata ƙaramar London. To kaga wannan duk ya samu ne saboda hoɓɓasa da irin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi na kawo ci gaba a cikin jihar Kebbi. Ina son jama'a su yi la'akari fa, duk an yi shi ne cikin kawai shekara 2. Mai girma gwamnan jihar Kebbi zangon shi na farko yana da shekara 4, amma cikin ikon Allah, Allah ya taimake shi da addu'o'in al'umma da goyon bayansu aka samu wannan ci gaba cikin shekara 2. So saboda haka muna ƙara kira ga al'umma su bar sauraren mutanen da ke fitowa suna irin wannan soke-soke wanda bai dace ba.
Amma girma SA, wasu 'yan adawa na zargin gwamnatin jihar Kebbi wajen gaza wajen nema wa matasa aikin yi. Hasali ma za ka iske matasa ba su da wani aikin yi face liƙa banoni da billboard a cikin gari. Shin me za ka ce dangane da wannan abin da ake faɗi a kai?
To alhamdulillah, wannan gaskiya ba gaskiya ba ne. Kusan a ce ba a taɓa samun wata gwamnati a jihar Kebbi ba wadda ta tallafa ma matasa, wadda ta samar ma matasa aiki ba. Wannan billboards da banoni da kake gani ana kakkafawa a cikin jihar Kebbi, musamman ma a nan babban birnin jihar Kebbi, ai kamar in ce godiya ce da su matasan suka yi saboda irin hubbasar da mai girma gwamna ke yi. Sa'annan kuma ai duk wayannan billboards da kake ba duka matasa ke sa su ba, mafi yawancin su 'ya'yan siyasa ne wanda suke tare da gwamnati kuma suke yaba mata da irin ƙoƙarin da mai girma gwamna ke yi na raya jihar Kebbi. Ka yi magana akan samun ma matasa aiki. Ko da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya hau mulkin wannan jiha, akwai abin da ake ce ma sanction na ɗaukar ma'aikata, kamar me zan ce a Hausance, kamar an hana ɗaukar ma'aikata haka. Amma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sa alkamashi ya yanke wannan. Kaga kamar ɓangaren lafiya, an ɗauki kusan likitoci da jami'an lafiya da kuma masu taimaka musu kusan 2,000. Baya ga haka nan kuma in ka diba ɓangaren ilimi kansa, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da dama an ɗauki malamai 2,000, waɗanda waɗannan malamai kusan duk a ce ai matasa ne, kasi 90 nasu matasa ne. So kaga a fito a ce wai mai girma gwamnan jihar Kebbi bai samar matasa aiki ba, wannan ba gaskiya ba ne. So wannan gwamnati gaskiya tana ɗaya daga cikin gwamnatocin da ta tallafa ma matasa da aiki. Kuma yanzu nan da nake magana da kai, mai girma gwamna ya alƙawalin cewa zangon shi na biyu taimakon da zai ma al'umma ko kuma matasa zai shafi matasa ne da mata, saboda su ne gimshiƙin ci gaba. Shirin da zai fito yanzu na ƙarfafa ma matasa ne, na ba su jalli, na koya musu sana'o'i. So gaskiya akwai shiraruka da dama wayanda mai girma gwamnan jihar Kebbi zai fitar da su.
Mai girma SA, akwai malamai da dama a jihar Kebbi masu karantarwa, kama daga primary school, secondary school. Kwanan baya mai girma gwamna ya minimum wage na ƙarin salary da aka yi, amma still har yanzu su ba sa karɓar wannan kuɗaɗe, duk da mun sani cewa kai ma kana ba da wata gudunmawa ta gefen wato ba da shawarwari. Shin me za ka iya muna fashin baki akan wannan?
Eh, alhamdulillah, abin da zan iya faɗa akan haka, kaga in dai ma akwai wannan matsala, ina ganin wayanda ya fi dacewa su fito su yi korafi su ne Kamar ƙungiyoyi na ƙwadago, lokacin da aka fito da sabon tsarin ilimi, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da umarnin cewa wannan sabon tsarin albashi ya shafi kowa, da ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan ƙananan hukumomi da kuma malamai su kansu. So kaga babu wani ɓangare wanda aka keɓe aka ce kada a bashi sabon tsarin albashi ba. To zan yi mamaki a ce akwai waɗanda ba a biya da ya kamata. Ko da akwai ɗin, yana yiwuwa ba malamai ba ne. Sannan ita ƙungiyar ƙwadago ta fito ai ta yi bayani. Wannan ƙorafi ɗin da ya fito, wani ne aka yi ta nuna cewa ga albashin shi da ke, ko da aka je aka bincika albashin nashi, malamin primary school ne, ya fi wa'annan kuɗi da aka fara nunawa, aka ce ko 16,000 ne. Sai aka zo aka gane cewa ai albashi shi na an karɓar fiye da kusan 36,000 ne zuwa 40,000. Abin da ya kawo wannan kuɗi ɗin suka ragu, ashe akwai basussuka da wannan bawan Allah ya ci, su ne ake ta cirewa, ake ta cirewa. Salary nashi da aka yi posting, aka ga cewa ga da kuɗin suka kasance. Amma ai kaga ko shi kan shi wannan malami ya fito ya karyata, ya ce gaskiya ya ci basussuka ne, akwai loan ne da ya karɓa. Amma ai ina baka tabbacin cewa a matsayin gwamna na shugaban 'yan kwadago, tsohon shugaban 'yan kwadago, kuma tsohon malamin makaranta, kuma wanda ya riƙe babban mukami na shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa baki ɗaya, kuma wanda ya riƙe mataimaki na shugaban 'yan kwadago na Najeriya baki ɗaya, babu yadda za a yi ya ga cewa wai ana biyan malamai ƙasa bisa ga sabon tsarin albashi wanda ya fito. Kuma sabon tsarin albashin da aka fitar a jihar Kebbi ya ma ɗara na gwamnatin tarayya. To kaga wannan abu ne wanda ya kamata al'umma su yi la'akari da shi kuma a yaba ma gwamnati shi. Wasu ne, kamar yadda na ce, bisa akan bambancin adawa da siyasa suke fito suna irin wa'annan soke-soke wa'anda gaskiya ba su dace ba. Suna yin su ne kawai domin karkatar da hankalin al'umma saboda kawai biyan bukatun kansu.
Wasu 'yan adawa na zargin gwamnatin jihar Kebbi da cewa ba ta yi wani aikin a zo a gani ba a jihar Kebbi. Majoratin ayyukan da mai girma gwamna ke yi, babu wani sabbin project da yi, duka aiki ne wanda ya zo ya tarar da su a gurin. Wanda suke zargin cewa jihar Kebbi akwai roundabout masu kyau wanda yanzu idan ka duba zaka iske suna ta faffashewa. Shin mene za ka mana fashin baki a kan wannan?
Gaskiya zargi ne wanda baya da tushe. Ina laifin gwamnatin da ta zo ta iske aiki na biliyoyin nerori an yi jifa da shi? Kaga kuɗin al'umma sun salwanta. To in ma ha laifi ne, to ina ganin kila sai a ce shine laifin gwamna. Kaga dai bari in baka misali, ita babba sakatariya wanda kusa in ce tana ɗaya daga cikin yanzu sakatariyar da za a ce ana alfahari da ita a duka Najeriya. Wannan aiki ba ƙarya ba ne, mai girma gwamna ya gaji wannan aiki ne. Wannan aiki kusan in ce gwamnatoci biyu suka fara shi, gwamnatoci biyu zuwa gwamnatoci uku suka fara shi kuma ba su kammala shi ba. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ana rantsar da shi, yana ɗaya daga cikin alwashin da ya ɗauka bayan ganin irin kuɗin da aka zuba a wannan aiki ba a kammala shi ba, ya ce insha Allahu zai tabbatar da ya kammala wannan aiki, domin cewa duka ma inda gwamnatin jiha ta ɗauki hayar wasu ma'aikatan gwamnati, wato ministries, ana biyan kuɗaɗen haya, yanzu duk za a dawo wuri ɗaya, ya kasance za a haɗu a duk wannan babbar sakatariya domin cewa ma'aikata su ji daɗin gudanar da wannan aiki. Yanzu kawai abin da ake ji, shugaban ƙasa cikin iko Allah zai zo ya buɗe wannan aiki da sauran ayyukan da su mai girma gwamna ya aiwatar a jihar Kebbi. Ka yi batun cewa wasu ayyuka wai ba su da inganci, kamar shatale-talen da ake cewa. Duk ayyukan da aka bayar ayyuka ne masu inganci, amma abin baƙin ciki, wasu manyan motoci ko ƙananan motoci za su zo su yi ɓanna ga waɗannan ababen da aka samar ko roundabout. Sai a biyo a ga da safe wannan roundabout ɓangare guda gashi ya fashe. To kaga gaskiya bai kamata a yi ma gwamnati zargi cewa bata yi aiki mai kyau ba.
Wannan an san ɓanna ce aka yi. Duk yadda aiki yake aka yi shi da inganci, idan aka zo aka samu aka ɓata wannan aiki, to kaga cewa dole a ga abu bai daidai ba. Kowa ya san yadda ƙarfin mota take, kowa ya san yadda manya-manyan motoci ke kawo illa ga titunan da ake gyarawa da titunan da ake amfani da su. Gashi gwamnati ta sa kuɗin al'umma, ta kashe kuɗi ɗimbi masu yawa, an yi ayyuka masu kyau, amma za ka ga wasu ana samun matsaloli, manyan motoci na zuwa na ɓata wa'annan ayyuka da mai girma gwamna yi. A duk lokacin da suka ga wani ya fito ya yi ɓanna, ko an buge solar street light, ko an ɓata roundabout ne, ko an ɓata titi, to su yi hanzari su kai ƙara ga inda ya kamata, ko jami'an tsaro, ko kuma ma'aikatar ayyuka ta jiha, ko kuma shi wannan da ya wannan barna ɗin, a tabbatar da an kama shi, an hannunta shi ga hukuma.
Mai girma SA, ya kake ganin wato tasirin jam'iyyar ADC da ta yi a jihar Kebbi, wanda ana ganin hatta wani kwarjinin da za ta iya kara da wannan jam'iyya ta APC wato a jihar Kebbi?
Ni gaskiya ban ɗauki jam'iyyar ADC ta yi wani kwarjini a jihar Kebbi ba. Suna dai da ɓaɓatu. Abinda Bature ke ce ma a barking dog seldom bite. Za ka ga ɗan abu kaɗan sun fito social media suna ta surutai kala-kala domin neman su jawo kamar attention na al'umma. Wanda yake mu a gane mu kamar ma mu ce ai su in ka diba ma ungurun gum ita kanta jam'iyyar ADC, ai wasu ne suka shigo a cikinta, wasu da suka bar APC, wasu da suka bar PDP da sauran party. To sun yi abin da kama ake cewa sun yi hijacking wannan party ne. Ai har yanzu ma akwai ƙara da ainihin waɗanda ke da wannan party na farko suka kai na cewa waɗannan sun zo sun same su da fatin su, suna ƙoƙarin su karɓe musu. To kaga mu ba mu ɗauke su ma cikakken NADC ba.
Baka ganin hakan zai iya kawo muku barazana wajen zaɓen tunkara?
Ko alama, ko alama. Jam'iyyar APC a jihar Kebbi tana da cikakken goyon baya.
Ana tasiri a ƙauyuka.
Sa'an nan Tasiri, ni ban ga tasirin menene. Ai lokaci na nan tafe na kaɗa ƙuri'a. So kan mu yi hanzari na yanke hukunci. Sannan kuma ko yanzu mun ga irin ƙarin goyon bayan da wannan jam'iyya ke samu ƙarƙashin shugabancin Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna ganin yadda ake ta tururuwa ana barin sauran jam'iyyu, har da kansu 'yan ADC ɗin shugabanninsu suna barowa suna dawowa jam'iyyar APC. Me ya kawo haka? Saboda irin salon mulkin mai girma gwamna na adalci, na ci gaba, na rashin nuna bambanci, shi ya kawo wannan abu. So kaga waya a fito a ce wai mu akwai wata jam'iyya wadda za ta yi muna da hankali, wannan gaskiya mu abin da ke ba mu dariya ne.
Alhaji Yahaya Sarki, ya kake ji idan aka samu 'yan jam'iyyar APC da suke dawo a cikin jam'iyyar ADC?
To ni dai ban san ɗaya daga cikin ɗan jam'iyyar APC ya koma ADC ba, ban san shi ba. Kuma ya an sani a bani misali. Amma waɗanda ke baro jam'iyyar PDP, waɗanda ke baro jam'iyyar ADC sanannu ne kuma an san su, ko ban bayyana ba an san su.
Mai girma gwamna ya ma wato unguwar Malala Kwatas alkawalin cewa zai musu hanyoyi wanda suke ta faman da matsalar ruwa idan aka yi ruwan damuna.
Eh to alhamdulillah, wannan magana tana nan kuma mai girma gwamna ka san mutum ne wanda idan ya yi alkawali yakan cika alkawalin shi. Ai ba wai a shiyar Malala Kwatas ba, kusan a ce akwai shiyoyi da dama da ke fama da matsalar flooding. Wata 2 da suka wuce akwai kwamiti ai da mai girma gwamna ya naɗa akan matsalar ambaliyar ruwa da kuma zaizayewar ƙasa, wanda ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ayyuka, Injiniya Abdullahi Faruk Muslim, kuma duka sun zagaya duka. Ni na ɗaya daga cikin waɗanda ke tare da wannan kwamiti. An zagaya duka ƙananan hukumomi 21 da ke jihar Kebbi da kuma ma nan babban birnin jihar Kebbi, birnin Kebbi, har da ma nan shiyar Malala An je an ga inda ke da wayannan matsala, kuma sun rubuta rahoto an ba gwamnatin jihar Kebbi, wanda gaskiya wannan ba ƙaramin kuɗi wannan aiki zai ci ba. Amma ina baka tabbaci mai girma gwamnan jiha ya karɓi wannan rahoto, kuma insha Allahu za a gudanar da wannan aiki. Tuni aika injiniyoyi sun je sun ziyarci waɗannan wurare, kuma sun fitar da nasu sakamakon rahoto sun ba mai girma gwamnan jihar Kebbi. Da farko dai zan jinjina ma wannan gidan talabijin na zamani, wato Saminaka TV, bisa ga irin ƙoƙarin da yake yi na faɗakar da al'umma da kuma fitar da ma kansu matsalolin da al'umma ke fuskanta.